أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443.
27 ga watan 10. 20 ga watan Rabi'u Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira.
Amin, malam.
Allah ya sa Qur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira.
Amin, malam.
To sai a yi haƙuri saboda an samu ɗan delay ko na gyara masu abubuwan karatu. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Isra'i, aya ta 101, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wala qadi, lalle haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ataina Musa tis'a ayatin bayyinati. Mun ba Annabi Musa alaihi salamu ayoyi guda tara, bayyinatin, waɗanda suke tubayyinu nubuwatahu, suke bayyana da gaskiyan annabcinsa. Idan ba annabi ba wanda Allah ya turo, babu yanda za a yi wannan abubuwa ma. Kaga dai ya musu fari. Walaqad akhadna ala fir'auna bithinina wa naqasin min menene min samarati. Mun riƙe su, aya ta farko, da shekarun fari, muka hana su abinci, muka hana su ruwa. Wa naqasin min samarati, aka tauye musu 'ya'yan itatuwa, ko an yi shuka ba za su yi 'ya'ya ba. 'Yan uwa musulmi, kaga an samu ayoyi guda tara, ai guda biyu. Sannan kuma Allah ya bashi wato wadhmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in fi tis'i ayatin, wato ka sanya hannunka a hammatar ka fito da shi, zai fito yana haske. Wannan ma yana daga cikin ayoyin guda tara. Sannan kuma an bashi asa, wato sanda ta zama macijiya. Kuna ƙirga mana ayoyin, eh, an samu huɗu. Sannan fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Shine ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Wa hadhihi al ayatu tubayyinu sidqa nubuwwatihi alaihi salatu wassalam. Wayannan suke bayyana da gaskiyan a annabtar Annabi Musa, domin ya kawo musu, suka ce lalle sai ya zo da dalilinsa sannan su yadda shi annabi ne. Bayan ya zo da dalilan kan guda tara, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce, fas'al bani Isra'ila, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ka tambayi bani Isra'ila, ahalat taurati wa ahlal injili, idh ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu alaihi salam, fa qala lahu fir'aun, sai Fir'aun ya ce da su, inni la azunnuka ya Musa mashura. Kaga ya kamata ya yadda, don shi ya ce fa'ati biha in kunta minas sadiqina. Wa'annan ayoyi ka kawo su in kai. To ya kawo, sai Fir'auna ya ce ina zaton ka kai ina maskura, wanda aka sihirce masa hankali ne, yana nufin Annabi Musa mahaukaci ne. Sai ya ce
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi Musa alaihi salam qala, ya ce, laqad alimta ya fir'auna, kai ka sani Fir'auna, Ma anzala haula'i, babu wanda ya saukar da waɗannan ayoyi da na kawo maka, illa rabbus samawati wal ardi, sai dai ubangijin da ya halicci ƙago sammai da ƙasa, wato shine ya kawo su, kuma ya kawo su basaira litadullakum ala sidqi nubuwwati. Sun zo ne su tabbatar muku gaskiyan annabta ta kai Fir'auna. Ba ya ce wa Musa inni la'azunnuka ya Musa mashura ba? Musa ma ya ce wa inni la'azunnuka, ni ma ina zaton ka ya Fir'aunu, ya kai Fir'aunu, masbura, kai hallakekke ne bacece. Abinda nake fahimta ka sun yi ɗaya da ɗaya. Sai ya ce masa,
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Wannan kalma da Allah da Annabi Musa ya faɗa wa Fir'aunu ta ɓata masa rai. Ya tara mutanensa ya ce, kun gani waɗannan mutu, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Da Allah ku ji magana dai, waɗannan ƴar jama'ar Musa kankanwa, amma kullum sai ta ba mu haushi. Fa arada, sai yayi nufi, an yastafizzahum ba ɗaya minal ardi, daga wannan ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce ya yi yunƙurin haka. Allah ya ce su gudu su shiga wannan kogi. Fir'auna ya ɗauko jama'ansa da sojojinsa da makamansa ya bi su. Fara da an ya tafi zahun, yana so ya kashe su gaba ɗaya kar wanda ya tsira. Ya yi yunkurin haka, Allah ce fa aghraqna ku, sai muka nutar da su a cikin ruwa gaba ɗaya. Wa man ma'ahu, da wanda suke tare da Fir'auna, jami'a, kwata gaba ɗaya babu wanda ya tsira, babu wanda ya tada tudu, gaba ɗayan su ruwa ya mallake su, indi Allah. Sai ya ce,
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض.
Ya ce mana,
فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Allah ya ce wa kulna, bayan an halakar da Fir'auna, mu Allah sai muka ce li bani Isra'ila, ga ƴaƴan Isra'ilu, zuriyar Annabi Yakubu alaihi salamu, muka ce uskunul arda, yau ba Fir'auna, ku zauna a ƙasa. Wa awrathana alqauma alladhina kanu yustad'afuna fil ardi mashariqa min mashariq al ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Sai muka gadarwa waɗannan waɗanda aka danne musu haƙƙi, shine yustad'afuna, aka fi ƙarfin su ana bautar da su, yau sai muka gadar musu gabashinta da yammacinta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Masharik al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha, kasan da muka mata albarka, in ji Allah. Wa kadai wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabar. Allah ya ce haka muka yi bani Isra'ila, muka cika musu alƙawari mai kyan nan, muka gadar musu ƙasan nan saboda haƙuri da suka yi akan addini da kuma Fir'auna cutansu da yake. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishuna. Duk abin da Fir'auna ya gina, duk abin da Fir'auna ya kafa, da abin da ya tsatsara na tsarin mulkin da yana tun ba zai mutu ba, Allah ce duk a lokacin muka darkake su gaba ɗaya. Haka Allah yi wa Fir'auna da jama'ansa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati, kuma bani Isra'ila, idan alƙawari na ƙarshe ya zo, tashin kiyama, ji'ina bikum lafifa, ji'ina bikum jami'a, za mu zo da ku gaba ɗaya, babu wanda za mu.